Yayin da ya rage kwanaki kaɗan a fara gudanar da gasar cin kofin duniya na shekarar 2026, wanda ƙasashen Amurka, Canada da Mexico za su karɓi baƙunci. Tuni dai tawagar wasu ƙasashen suka fara halartar biranen da za a fafata wasan. Za a gudanar da gasar ne tsakanin 11 ga watan Yuni da muke ciki. A wannan karan ƙasashe 48 ne za su halarci gasar maimakon 32 da aka saba yi. Yayin da za a fafata wasannin a birane 16 a ƙasashe uku. Ga jerin ƙasashen da za su halarci gasar masu masaukin baƙi: Canada, Mexico, Amurka. Ƙasashen da ke yankin Asiya: Australia, Iran, Japan, Jordan, Korea, Qatar, Saudiya, Uzbekistan da kuma Iraq. Daga nahiyar Afirka: Algeria, Cape Verde, Congo, Cote d'Ivoire, Egypt, Ghana, Morocco, Senegal. Afirka ta Kudu, Tunisia. Yankin Arewaci da Tsakiyar Amurka: Croatia, Haiti, Panama. Kudancin Amurka: Argentina, Brazil, Colombia, Ecuador, Paraguay, Uruguay, New Zealand. Nahiyar Turai: Austria, Belgium, Bosnia, Croatia, Czech Republic, Ingila, Faransa, Jamus, Netherlands, Norway, Portugal, Scotland, Spain, Sweden, Switzerland, Turkiya. Ƙasashen da ake ganin za su iya lashe gasar sun haɗa da Spaniya, Faransa, Jamus, Argentina, Brazil, Ingila, Portugal, Netherlands, Belgium. Yayin da nahiyar Afirka ake ganin ƙasashe irin su Masar, Morocco, Ghana da Algeria za su iya bada mamaki a gasar. Akwai manyan 'yan wasan duniya da ake ganin za su nuna bajinta a gasar ta bana, wanda suka hada da Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Neymar, Vinicius, Harry Kane. A nahiyar Afirka akwai 'yan wasa irin su Sadio Mane, Mohamed Salah, Achraf Hakimi, Hakimi Ziyech, Ronwen Williams. Haka zalika an raba tawagar ƙasashen zuwa rukuni 12. Ƙasashe biyu na farko a kowane rukuni za su tsallaka zuwa mataki na gaba kamar yadda aka saba. Haka kuma ƙasashe takwas mafi kyau da waɗanda suka zo a matsayi na uku za su tsallaka zuwa mataki na gaba, wanda shi ake kira da play-off. Wasa na farko zai gudana ne tsakanin Mexico da Afirka ta Kudu a babban filin wasa na birnin Mexico, yayin da wasan ƙarshe kuma zai gudana a yankin East Rutherford a filin wasa na New Jersey. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta saka manyan dokoki wanda suka hada da haramta jinkirta lokaci a yayin jefa ƙwallo daga gefe, wato throwing, jinkirin lokacin da ya haɗa da sauya ɗan wasa, bugun falle ɗaya da kuma jifan kusurwa. Gasar ta bana ta zo wa 'yan Najeriya a wani yanayi, kasancewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta kasa samun tikitin zuwa gasar. Haka ya sanya gasar ba za ta yi wani armashi ba ga 'yan Najeriya ba. Wasu daga cikin al'ummar ƙasar suka fara bayyana ƙasashen da za su goyi baya. Shin wace ƙasa kuke ganin za ta iya lashe gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.